Taken mu mun da gaskiya komai.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake taɓo ɓangare daban-daban waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye a ta fuska kuma daban-daban. A wannan lokaci shirin ya ƙara nutsawa cikin wato wani ɓangare daga cikin harkoki na al'umma wanda ya shafi kowane ɓangare ma na al'umma baki ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin shirin, muna tare da baƙon da za mu tattauna da shi, kuma zai yi sallama a gare ku tare da gabatar da kansa. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Usman Tukur Garo, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na kwamitin inganta alaƙa tsakanin al'umma da 'yan sanda na Najeriya.
To, kamar yadda kuka ji, kakaki ne guda na kwamitin hulɗa tsakanin 'yan sanda da kuma al'umma. To, da yawa mutane za su ce ma wai menene wannan kwamiti ɗin inganta hulɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma, su wane ne 'yan kwamitin, menene aikinsa da sauransu.
To, a shi wannan kwamiti na PCRC, abin da yake nufi shine a turance Police Community Relations Committee. Kwamiti ne da aka ƙirƙire shi a shekarar 1984 domin ya inganta alaƙa tsakanin al'umma da jami'an tsaro. A kasan Malam Abba, lokacin baya tarihi ya nuna cewar al'umma bata karɓi ɗan sanda ba kwata-kwata.
A baya.
A baya.
Wato lokacin da aka shigo da shi.
Za ka ga sai mutum ya gagara a cikin al'umma, ya dame mu, sai a ce kai tafi ko ɗan sandan nan ka je kai. Sannan mutane za ka ga da ɗan sanda ya to za ka ga guduwa ake, ba a tsayawa, saboda kawai abin da ake ji tsoro ake ji, wanda ba haka ya kamata aikin ya zama ba.
Ana tsoronsa.
A ƙasashen da suka ci gaba a duniya akwai abin da ake kira community policing, aiki tare da al'umma. Babu yanda za a yi kane wa mutane al'umma kuma al'ummar ta kalli wani ɓangare daban. Kaga ba za a sami sakamakon da ake da buƙata ba.
Wato kana yi wa al'umma aiki, su kuma al'umma suna gudun ka.
Aiki. Suna gudun ka, to kaga abin cin nasara ba za ta yi ba.
Zai yi wahala, tunda ba su gamsu da kai ba.
Exactly. Sannan kuma su a mutanen nan su suka san me yake faruwa a cikin society ɗinsu. Sanda sabon ɗan sanda ya zo, babban abin da ake so a samar masa shine labari. Yaya za a yi ya samu labari? Wanne matsala ce take damun wannan al'umma ɗin wanda ya danganci laifuffuka?
Tunda ɗan sandan da za a iya kawo ba lallai daga cikin waɗannan mutanen yake ba.
Ba daga lallai daga ciki ba ne ba. To wannan ce ta saka a lokacin akwai wani speta janar na 'yan sanda, ana ce masa Etim Iyang, mutumin Cross River ne, wanda yana daga cikin speta janar na farko-farko. Su ne suka duba suka ga ya kamata a samar da irin wannan kwamiti din a Najeriya ta yadda zai zama na aikin 'yan sanda yana tafiya yadda ya kamata. To babban shi aikin wannan kwamiti na PCRC shine, makasudi shine ya inganta alaka din ta yadda za a samu balancing tsakanin mutane, mutane suna tsayawa su ba da gudunmawarsu, 'yan sanda kuma sun ana ba su dama su yi aikinsu. So da wannan kenan, ta hanyar ba da labarai cewar ga kaza yana faruwa a guri kaza, ta hanyar da za a samu wani forum da za a ringa zama ana tattaunawa, da haka matsaloli za su fito, daga nan kuma an sauƙaƙa aikin ɗan sanda. To bayan haka kuma akwai abubuwa da dama da aikin yake buƙata. Harkar tsaro aba ce wadda take mai faɗi, tana buƙatar tallafi ta ɓangarori da dama. Kowa a cikin al'umma, mata akwai rawar da ya kamata su ringa takawa, matasa akwai rawar da ya kamata su ringa takawa, 'yan kasuwa akwai rawar da ya kamata su ringa takawa, dukkanin strata na cikin al'umma kowa akwai irin rawar da ya kamata ya ringa takawa, wanda wannan kwamiti shine kamar a kadarko da aka samar wanda za a ringa takawa ana haɗa wa'annan majibinta al'amura ɗin ta yanda za a samu abin da ake nema.
Kowane ɓangare.
To wannan kenan. Sai maganar shiga wannan kwamiti ɗin. A kowa yana da damar da zai shiga in dai mutumin kirki ne, saboda akwai hanyoyi da ake bi a tantance.
Yadda ake a tantance kenan.
A farko, kowanne caji office da yake da DPO a Najeriya muna da shugabanci. A kowanne caji office, komai ƙauyen, kowanne irin ƙauye ne, in dai akwai ofishin da DPO yake, to muna da shugabanci na shi wannan kwamiti ɗin.
Na shi wannan kwamitin.
Akwai kwamitin PCRC.
Yadda za a ƙara wayar da kan al'umma domin su fahimci aikin.
Yawwa. Saboda su wa'annan mutanen su ne kamar wakilanmu, su ne suke shiga tsakani. Da ɗan sanda zai baka matsala, to wannan kwamitin shi zai taka wa ɗan sanda birki. Da za ka samu matsala a matsayinka na ɗan sanda, Kana da wani matsala da take damun ka a aikace, wannan kwamitin zai shiga ya ga an yi maka abin da kake so. Mun nemo wa mutane da dama transfer, sun koma kusa da inda za su ji daɗin aiki. Mun sa an ɗauke mutane da dama daga guraren da ba su dace ba, suna cutar da al'umma. Tunda ka san ba a haɗuwa a zama gabaki ɗaya, dole a kowanne irin abu sai ka samu wani bara gurbi haka.
Dole sai an samu bara gurbi.
To irin waɗannan idan mutane ɗan sanda ya zo yana takurawa al'umma, muna da damar da za mu nemi da a ɗauke shi, kowane ne.
Tunda dama aikin daidan al'umma yake.
Kwarai da gaske. To wannan kwamiti ɗin babban abin da yake yi kenan. Akwai abubuwa da dama, misalai da dama da aka samu. Yanzu kaga alhamdulillahi, idan kana dubawa za ka ga motoci da za ka ga an rubuta wane ya ba da donation da yawa. Akwai wasu 'yan farare masu kyau, in ka duba za ka ga akwai wanda ya ba da su. Ka gane ko?
Na'am.
Yanzu ko jiya alhamdulillahi mun samu an kaddamar da sabon kwamiti a jihar Kano, kwamitin riƙon ƙwarya, sakamakon canjin shugabanci da aka samu na shi wannan kwamiti din.
Na shi wannan kwamitin.
A da akwai shugabanci waɗanda suke zababbu, to kuma sai aka samu ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa, wanda aka turo aka yi bincike, aka tabbatar da abin da ake zargin su da shi, wanda daga nan ne kwamiti ya ba da damar shawarar cewar ya kamata a canza sababbi ta yadda za a samu maslaha, a samu tafiyar da al'amura daidai. To alhamdulillah, ko a jiya motoci guda huɗu aka samu wanda aka ba wa 'yan sanda sababbi fil-fil. Daga ciki akwai guda ɗaya wadda 'yan kasuwa ne suka bayar, wadda aka ba wa anti-daba. Akwai division na Garko da Wudil, an ba su motoci guda ɗaya. Sannan akwai wani mutumi daga Kiru, shi ma ɗan kasuwa ne, ya zo ya ba da mota guda ɗaya. To kaga haka ake yi kullum. Wani gurin zaka ga mun gina police stations da dama. A halin yanzu kwanan nan akwai police station da aka gina a Doguwa, wanda wannan CP na yanzu, Sama'ila Shu'aibu Dikko na gari na kowa, kamar yadda ake gaya masa, ya je ya buɗe shi a wancan garin. Still muna da charge office da aka gina sababbi waɗanda suke jiran buɗewa. Akwai a Shagari Quarters, akwai a Rogo, sannan akwai waɗanda yanzu haka ana kan gina su, wanda duk mutane ne mai ɗari mai kwabo yake zuwa yana haɗawa ƙarƙashin wannan kwamiti na PCRC.
Ka ce aikin naku da faɗi.
Eh, aikin yana da faɗi ƙwarai da gaske. Baya ga haka kuma, ba ko baka da kuɗi zaka ba da labari. Kana zuwa nan misali inda muke ɗin nan, kaga ana aikata wata ɓanna da kake buƙatar a kawo gyara, to zaka kira ɗan kwamitin PCRC, shi kuma ya san inda zai kira, sannan za a zo a yi abin da ya dace. A haka mun hana faruwar laifuffuka da dama. A irin haka 'yan fashi sun zazzo garuruwa za su yi operation, daga kai labarin nan za a zo. Ka san wani abu da harkar tsaro shine, ina motar 'yan sandan nan, wannan siren ɗin kaɗai za a murza, to za ka ga marasa gaskiya sun bijire. Kana matsa hon ɗin nan so ɗaya, to sun san akwai alert, don haka za su kiyayi wannan gurin. To a irin haka mun hana faruwar laifuffuka da dama a wannan kwamiti ɗin. Sannan daɗin daɗawa akwai sauran abubuwa na gudanarwa, abubuwan da suka shafi kayan aiki, kamar littattafai, fuliskaf da birika na rubutu, samar da kwamfutoci, duka wannan kwamiti ɗin yana yi. Gyare-gyaren motocin kansu idan sun lalace, wannan kwamitin na PCRC a garuruwa da dama inda yake da ƙarfi zaka ga ana samar da wannan. Kamar akwai tallafi da ake bayarwa da yawa.
Dama zan ce to ina kuke samun wannan kuɗi da
mutane ne individuals. Yanzu misali kamar idan akwai gidan mai a nan area, patrol ɗin abin da muke yi shine za mu samu mai gidan man, tunda akwai abin da doka ta samar, wato a corporate social responsibility, wanda idan ka zo kamar kai kamfanin nan naka na Matashiya, ai dole akwai hanyoyin da kake bi kana taimakawa al'umma, kamar ka ba da hira a yi kyauta ba tare da an biya kuɗi ba, kamar ka ɗauki rahoto ka yaɗa na abin da ya danganci tsaro. Duk wannan za ka ga akwai wasu aikace-aikace da za ka kana samarwa wanda yake tallafi ne ga al'umma indirectly. So irin waɗannan abubuwan mukan bi ma 'yan kasuwa a samu tallafi daga ɓangaren su. Ma'aikatan gwamnati, kama a garuruwan da aka samu ci gaba, za ka ga akwai ƙungiyoyin ma'aikata. Wayannan ƙungiyoyin kowa zai yi making commitment cewar duk wata zan ba da ₦50. Abin da kawai ake shine za a buɗe account, kowa sai dai ya transfer ka tura. Idan an tashi cire kuɗin kuma sai an bi ƙa'idoji, sai Ciyaman ya sa hannu, sai waye ya sa hannu, normal protocol dai da ake bi na fitar kuɗi haka ake yi.
Na fitar da kuɗi.
To akwai kuma lokutan da zaka ga ba abin direct ake karɓa ba. Za a ce zo, katangar police station ɗin nan ta faɗi, a matsayinka na mai sai da siminti ko mai sai da bulo, da Allah muna son bulo ƙwaya kaza.
Mutum za ka ga yana murna, yana farin ciki yake bayarwa sosai kuwa, domin mafi alkhairin mutane, kamar yadda manzo ya faɗi, shine wanda ya fi amfanar da mutane.
Shi ma an sa shi a
So mafi akasari babban abin da mutane ba su so shine su ɗauki kuɗin su bayar, suna ganin kamar in sun bayar amfani da shi ba.
ba za a yi wannan abun ba, eh.
Amma idan mutum ya ga abin reality a ƙasa, to da an zo an gaya masa kawai zaka ga ya ɗauka ya je ya bayar. To a irin haka an ci nasarori masu tarin yawa, ba za su kirgu ba a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Kuma wani abun daɗi shine kowace jiha da ka sani a Najeriya akwai shugabanci.
Kowace jiha.
Kowace jiha. Sannan za a ga wannan shugabancin na jiha kowanne caji office akwai, ko ina akwai.
To ka ce ma dama ai kowane caji office ɗin 'yan sanda ma ai
Saboda haka za ka ga abin yana tafiya yadda ya kamata. So wannan kenan.
Na'am. To masu kallon mu, shirin Ana Yi da Kai kuke kallo. Kamar yadda kuka ji, muna tattauna da kakakin kwamitin hulɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma na Najeriya baki ɗaya, kuma kun ji menene wannan kwamiti da kuma irin ayyukan da yake yi a cikin al'umma. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka, kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, ka kammala bayaninka, ko in ce na datse ka saboda yanayi na lokaci, a musamman ganin yadda ayyukan naku kacokan dama kamar al'umma dai ake yi wa, kuma kuna tsakani ne tsakanin su jami'an tsaro da kuma su kansa al'umma, kuma gaba ɗaya dai aikin dai gaba ɗaya al'ummar ake yi wa. To, zuwan wannan kwamiti abu ne da ya zo kamar sabon salo, tun da nan an kawo jami'in tsaro mutane ba su gamsu da shi ba. Su kuma waɗannan kwamiti kuma kaya kuke saka irin na jami'an tsaro ko kuwa?
Mu gaskiya ba mu sa kaya, ba mu da uniform. Amma dai duk inda dan PCRC yake za ka ga an san shi. Domin za ka ga abubuwa da dama idan sun faru, musamman abin da ya shafi shiga tsakani da 'yan sanda ɗin da al'umma, za ka ga mutanen mu suna zuwa su shiga. Kama abin da ya danganci beli, akwai laifin da kaga ba za ka zo ka ajiye mutum ka ajiye shi a nan ba. Akwai laifin da kuma bai kamata ka saki mutum ba, domin idan ya koma cikin al'umma za a samu tashin hankali. Misali kisan kai. Kaga sanda aka misali mutum ya samu matsala aka same shi da kisan kai, kaga ba za a saki mutum ba ko yaya. Duk da akwai ka'ida da aka ajiye ta cewar idan mutum ya yi laifi kaza ga iya awannin da ya kamata ya yi a hannun 'yan sanda. To duka irin waɗannan abubuwan kwamiti ɗin nan yana duba implication, ma'ana meye zai je ya zo idan 'yan sanda sun aikata hukunci kaza.
Saboda ana duba maslahar al'umma.
Ana duba maslahar al'umma. Kama akwai abubuwa, beli kyauta ne. Sanda ka je aka matsa maka a caji office ka ba da wani abu, kwamiti ɗin mu zai zo idan har ka yi reporting, zai zo ya karɓe ka free of charge.
Ba tare da ka
ba tare da ka ba da komai ba, domin a dukkanin dokokin da ka sani ko da yaushe muna cikin wayarwa da al'umma kai.
A halin yanzu akwai kwamiti da muka yi wanda aka yi shi a ƙasa, wanda ya gangaro zuwa ƙasa, ana kiransa Capacity Building Committee. Kwamiti ne da yake bada horo ga su 'yan PCRC ɗin da 'yan sandan gabaki ɗaya. Sannan ana zaɓo kowanne ɓangare na cikin al'umma, da matasa da mata da dukkanin wani ɓangare da ka sani. Kuma ita PCRC nan daɗin daɗawa ɓangare ɓangare ce. Akwai PCRC men wadda take ita ce uwa, da shugabanta Ambassador Dr. Faruk Abdullahi Maiyama, Yariman Jega, wanda shine yake shugabantarsa a ƙasa gabaki ɗaya. To akwai rassa kuma na wannan kwamiti ɗin. Akwai PCRC ta ɓangaren mata, akwai PCRC ta ɓangaren matasa, akwai PCRC ta ɓangaren corporate, ma'ana 'yan kasuwa, bankuna,
Wato saboda kowanne dai akwai gudunmawar da zai bayar.
hukumomi da sauransu. Saboda kowanne da gudunmawar da zai bayar. To wannan kenan. Wanda a haka muna da partnership da dukkanin sauran ƙungiyoyi na tsaro, kamar civil defense akwai inda ake haɗuwa, kamar 'yan prison akwai inda ake haɗuwa, kamar harkar DSS akwai inda muke haɗuwa, kamar ɓangaren sojoji akwai inda muke haɗuwa, ana zama ana tattaunawa, domin za ka ga akwai aikin da ba ɗan sanda ne zai yi ba, akwai aikin da ɗan civil defense ne zai maka, akwai aikin da vigilante kaɗai in ka empowering ɗinsa shine zai yi maka, akwai aikin da mata ne ma a cikin gida za su samu maka sosai, domin mata suna da rawa da yawa da za su taka.
Zai yi maka shi. Za su iya yinsa.
Sannan yanzu kaga in ka kalli akwai harkar NDLEA, su kansu muna da partnership da su, wanda ta hanyar matan nan muna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen zaƙulo ma suwaye ma dilolin, saboda mata da kake gani suna da wani special abu da Allah ya ba su, wanda in ka saka su akwai aikin da za su yi maka sai ka shekara 5 baka iya resolving din shi ba, amma su minti 10 in ka ba su za su je su yi maka resolving din shi.
Ba za ka iya.
So wannan kenan.
To irin mu'amala ko alaƙa, duk abin da aka ce za ka zo ka tattara hankalin mutane da dama waje guda, sannan kuma ka samar da daidaito a kowane ɓangare, abu ne da za ka ga za a ce kamar akwai wahalar sha'ani.
A ƙwarai akwai wahala.
To yaya kuke bi wajen gudanar da irin waɗannan ayyuka, musamman ganin cewar wannan shi yana ganin kamar ba a yi masa daidai a wajen jami'an tsaro ba, ko kuma wannan jami'an tsaron yana ganin a ɓangaren al'umman ne ba a yi masa daidai ba?
To akwai abin da muke amfani da shi wanda kusan shine magani. Bature yana kiransa da suna dialogue. Akan tattauna, kowa za a bashi fair hearing, kowa za a saurare shi ya yi bayaninsa, wannan party ɗin ya bayaninsa, wannan ya bayaninsa, daga nan ne kuma sai a shiga tsakani. To ka san irin wannan niyyarka ita ce take determining nasararka. A lokuta da dama kyakkyawan niyya ita ce take shigowa, sai kaga Allah ya shiga ciki, sai kaga an samu daidaituwa. Gaskiya ba ma samun matsaloli wajen gudanar da aikace-aikacen nan. Babban abin da kawai muke samu shine ƙalubalen rashin tallafi daga ɓangaren al'umma.
Kamar wani irin tallafi?
Misali, kaga akwai abin da ake kira a Kano a menene Security Trust Fund. Ma'ana wata gidauniya ce da ake ƙirƙira wadda ake haɗa shugabanni kowa da kowa. Akwai ɓangaren gwamnati, akwai ɓangaren 'yan kasuwa, akwai ɓangaren masu zaman kansu, akwai ɓangaren sarakunan gargajiya da sauransu. To alhamdulillahi a mu a nan a arewacin Najeriya gabaki ɗaya, tunda magana ake ta Najeriya baki ɗaya, ɓangaren kudu a nan ɓangaren sun yi nisa. Domin yanzu kaga jihar Legas, idan ka ɗauki jihar Legas akwai abin da suka kira Lagos State Security Trust Fund. Har helicopter suka siya suka bawa jami'an 'yan sanda saboda patrol. Sannan duk shekara ba sa kashe abin da ya gaza biliyan 3 ko 4. Naira miliyan 4,000, eh, kuma duk mutane ne suke bada ita.
A shekara.
Kuma yawanci za ka ga 'yan kasuwa a nan jihar Kano akwai waɗanda su ne suka fi kowa ba da tallafi, amma a Kano kuma babu wannan.
To amma To amma menene abin da ya sa ku ba ku gano cewar menene dalilin da ya sa ba a samar da irin wannan tallafi?
Dalilin da ya sa commitment ne kawai da babu daga ɓangaren al'umma, ma'ana a samar da
Kamar me? Daga ɓangaren al'umma ko kuma a ɓangaren ku kwamitin naku?
A'a, mu kwamitin mu mun riga mun gama aikin mu. Already akwai dokar a Kano. A jihar Kano misali, tunda jihar Kano nake wakilta, akwai dokar a jihar Kano. Babban abin da ake jira shine dokar ta tafi daidai da tsarin da al'umma za su karɓe ta. Ka san akwai matsala na rashin yarda tsakanin al'umma da hukumomi. Za ka ga duk abin da aka ce na hukuma ne sai ka ga ana kallon shi haka haka. To yanda tsarin dokar yake shine a jihar Legas wannan dokar a kaso 60 daga cikin 100 na shugabancin wannan kwamiti ɗin na wannan gidauniya ɗin masu zaman kansu ne suka samar da shi. Shugaba masu Sakatari da sauransu.
Na'am.
Kaso 80 idan mutum 10 ne, ai kaso 60 idan mutum 10 ne, to mutum shida sun zo ne daga ɓangaren masu zaman kansu, mutum huɗu kuma daga ɓangaren gwamnati. To a jihar Kano kuma sai aka juya abun upside down, wanda Lagos ita ta fara yi. Kaga ya kamata a ce Kano ce ta biyo baya. To saboda haka a nan jihar Kano sai aka juya abin ya koma upside down. Ma'ana maimakon Lagos ta bawa a masu zaman kansu kaso 60 cikin 100 na mutanen da za su shugabanci wannan tafiya ɗin, nan kuma da aka tashi sai aka ba ɓangaren gwamnati kaso 60 ɗin nan.
Nan kuma sai aka ba ɓangaren gwamnati.
To wannan ce ta sa manyan bankuna, masana'antun sadarwa, 'yan kasuwa ba su ba ta amanna ba.
Kaga mutane an maida su koma baya.
Wanda mun yi aiki akan wannan dokar, an gyaggyara ta, an kai majalisa. Mun zauna da kakakin majalisar jiha ta jihar Kano lokacin Abdulaziz Garba Gafasa. Wanda kaɗai ba mu zauna da shi ba, mun zauna da mai martaba sarki, mun zauna da dukkanin masu ruwa da tsakiya a cikin al'umma. Wanda kaɗai ba mu zauna da shi ba shine mai girma gwamna, wanda shi ma in Allah yadda, duba da irin tallafin da yake bayarwa a ɓangaren tsaro, tunda in ka lura zaka ga despite kewaye mu da aka yi da yanayin rashin tsaro, still jihar Kano tana zaune lafiya sakamakon abubuwan da ake yi na ɓangaren tsaro.
Na'am.
Ba za a fito fili a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza ba saboda yanayi na tsaro, amma dai mu mun san ana yi.
Saboda yanayi na tsaro. Na'am. To amma yaya alaƙar ku tsakaninku da wato shugabannin gargajiya?
Eh.
Kamar yadda ka faɗa, ka san shugabannin gargajiya su ma mutane ne waɗanda suke kusa da al'ummar da suke tare da su.
Ai duk wanda ka san shugaba ne na gargajiya, daga kan mai unguwa, dagaci, har zuwa sama hakimi da sarki, kowa ɗan PCRC ne.
Duka.
Domin akwai kwamiti da aka yi na community policing wanda na san kana da labarinsa. Akwai kwamitoci da aka yi kashi-kashi. Akwai kwamiti na farko, advisory committee, wanda mai martaba sarki da mai girma gwamna su ne suke shugabantarsa.
Na'am.
Akwai state community policing committee, wanda shi ma commissioner of police da 'yan kwamitin PCRC da malaman addini, limamai na cikin al'umma, da matasa da mata da lauyoyi da masu sana'ar hannu, kafintoci, maƙera da sauransu, da 'yan acaɓa.
Na'am.
Ka san ɗan acaɓa yana da rawa muhimmiya da yake takawa. Duk inda ake aikata laifi ya sani.
Sosai, tunda yana shiga lungu da saƙo.
Saboda haka duka waɗannan mutanen na cikin al'umma sun yi forming wannan kwamiti. Ƙungiyar lauyoyi duka suna ciki. Sannan akwai kwamiti a divisional, a area command.
Na'am.
Ma'ana area command shine kamar inda zaka ga an haɗa police stations da yawa, kamar a Kano kaga muna da Dala area command.
Na'am.
Akwai DPO DPO da suke ƙarƙashin area commander.
Na'am.
Kamar Bichi akwai area command. Ita ma akwai area commander da yake da DPO DPOs a ƙarƙashinsa.
A ƙarƙashinsa.
To a nan ma akwai wannan kwamiti ɗin. Sannan akwai divisional community shi ma. Sannan akwai local government.
Na'am.
Akwai na local government wanda shugaban ƙaramar hukuma da hakimi da sauran duka nau'o'in irin wa'ancan mutanen suke shugabanta, suke jagoranci.
Na'am. Su suke jagoranta. Na'am.
To akwai kwamitoci aƙalla guda biyar waɗanda aka yi su domin a ɗabbaka wannan community policing ɗin. Domin ka san tun a yi shekara ta 2020 shugaban ƙasa ya saka doka, aka fitar da wannan community policing ta zama doka.
Na'am.
Saboda haka yanzu ita ake ɗabbakawa, wanda wannan yana daga cikin babban abin da ya kawo nasara. Domin ka san wani abin al'ajabi, idan ba a me zan kira magic, siddabaru ba, babu yanda za a yi yawan 'yan sandan da muke da su su iya kawo tsaro a Najeriya.
Na'am. Eh. Eh.
Gaba ɗaya wajen mutum miliyan 200 ko sama da haka, ɗan sanda bai kai 400,000 ba a Najeriya.
To ka ga wato
Saboda haka kaga dole al'umma ce za ta zo ta yi aikin.
za ta shigo tunda dama su dai aikin nasu ne.
Wanda wannan abin, yawwa, wannan abin shine abin da mai girma shugaban ƙasa ya gani. Sannan duba da irin abubuwan da suke faruwa a Amerika da Ingila da sauran ƙasashen duniya, za ka ga da al'umma ake haɗuwa ana yin aikin. Barin jami'an tsaron kaɗai su yi wannan aikin, to ba za a samu abin da ake so ba, domin sun yi ƙaranci matuƙa. Yanzu akwai wani gari, babban gari ne, akwai mutane a iya garin kaɗai sama da mutum 100,000, amma ɗan sanda 13 ne kaɗai, banda sauran ƙauyukan da suka kewaye shi.
Na'am. Eh.
Ka gane? To kaga babban gari ne, eh.
Iya babban garin kawai.
So kaga ya za a yi mutum 13 su iya samar da tsaro? Dole sai al'umma ta zo ta taimaka. Dole sai ya zama in an ga baƙuwar fuska a ba da labari. Da an ba da labari, kamar yadda na gaya maka, wannan siren ɗin kaɗai a matsa horn ɗin, ɗan sanda su ji shi, to sun daina, sun fita kenan.
Na'am. To, saboda lokaci dole za mu gimtse bakin shirin a wannan lokacin. Ba sani ba, zuwa mako mai zuwa ba mamaki mu ƙara gayyato ka cikin wannan shiri, saboda wato akwai abubuwan da ya kamata a yi, duk da dai wato duka dai dama dan al'ummar ake yi, kuma su suke kallo domin wayar da kansu, musamman ganin yadda ake hidimtawa su ma su kasance sun shigo ciki wajen ba da gudunmuwarsu, tun da dai aikin ma gaba ɗaya dan al'umma ake. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya sanya albarka a wannan gida.
To, amin.
Allah ya ƙara ya kawo gir ɗaukaka.
To, amin, amin, muna godiya sosai. To, masu kallon mu, shirin Ana Yi da Kai kenan wanda muka tattauna da kakakin kwamitin hulɗa tsakanin 'yan sanda da kuma al'umma. Kun ji yanayin yadda kwamitin yake, yaya kwamitin yake da ayyukan kwamitin da kuma yadda mutane za su iya shigowa domin ba da gudunmawarsu a ciki. Kamar yadda kuka ji ya faɗa, wato kowa yana da damar da zai iya shiga wannan kwamiti matuƙar mutumin kirki ne domin ba da gudunmawa ta fannin tsaro. Kowa ya san dama tsaro shine ginshiƙi na wato dukkanin wani ci gaba ko nasara a mataki daban-daban. A madadin sa da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.